An yi wata yunwa a Madina lokacin da aka yi yaƙin Khandak a shekara ta 6 ko ta 5 bayan hijira. Duk Madina aka rasa abinci, ana yunwa, sai da ta kai sahabbai suna ɗaura dutse a cikinsu don iska kar ta kayar da su. Wannan wata dabara ce ta Larabawa, saboda wajensu waje ne mai iska a wancan lokaci, saboda sahara ne. To da haka in baka ƙoshi da kyau ba, kana tafiya iska za ta iya ture ka. To sai su samu dutse irin dutsen niƙan nan sai su ɗaura a cikinsu. To duk sahabbai suka ɗaɗɗaura irin wannan dutsen a cikinsu saboda yunwa. A ƙarshe dai suka ce kai, mu tafi mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama mu nuna masa yanayin da muke a ciki, ko ya roƙa mana Allah. Dan su a tsammanin su shi Annabi hakan bai shafe shi ba. Da suka je bayan sun yi wa Annabi koke, kowa ya ɗaga cikinsa, duk Annabi ya ga sun ɗaura dutse, sai ya ce to ni ma bari ku ganawa. Da ya ɗaga nasa cikin sai suka ga shi dutse biyu ma ya ɗaura. Ma'ana shi yunwa ta ci shi ninkin ba ninkin tasu. Nana Aisha uwar muminai tana ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mata 9, amma yana yin wata 3 a gidansa ba ɗora tukunya abinci ba, saboda babu. Aka ce da ita to da me kuke rayuwa? Ta ce da baƙin ruwa da baƙin dabino. Sai mu ci dabino. Wani lokaci dabinan fa ba wai yadda kake cin sa ba, ka cinye ka cire ƙwallon, ba haka suke cin sa ba. Idan ana yunwa ana fatara a ƙasashen da suke amfani da dabino a matsayin abinci, wani lokaci tsotsarsa ake kama alawa, a tsotsa a tsotsa a ɗan sha zaƙin a kora ruwa kuma a cire a sake ajewa dan an jima in yunwa ta motsa. Nana Aisha ta ce haka muka yi, haka muke rayuwa. To kaga kenan yunwa ba yau farau ba, fatara ba yau farau ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, an yi hauhawar farashi mai tsanani ƙwarai da gaske. Abubuwa suka gallabi mutane, suka gagari mutane. Domin mu gane matsalar ƙuncin rayuwa, wani lokaci abu ɗayan biyu ke jawo ta. Wani lokaci ya zama fari ne. Fari shine sama ta ƙi ruwa, ko ruwan in ya tashi zuwa ya zo da ƙarfin da zai lalata ma amfanin gonar, to wannan ma yana haifar da yunwa. Wani lokaci kuma a yi ruwan a samu abincin, amma wasu dalilai daga cikin dalilai na rayuwa su sa kuma farashi ya hau, ta yadda mai ƙaramin ƙarfi duk da akwai abincin amma ya fi ƙarfinsa. Irin yanayin da muke ciki a Najeriya a yanzu, ba abinci ne babu ba, amma hauhawar farashi ne ta ja yau mutane suna ji suna gani suke kwana da yunwa duk daga abincin. To irin wannan yanayin shi ma ya taɓa faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye a Madina. Duk talakawa suka ɗunguma suka kai wa Annabi kuka, suka ce ya ma'aikin Allah, kawai ka sa doka a yi price control. 'Yan kasuwa suna cin karansu ba babbaka, suna ɗaga farashi, suna kaza suna kaza. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba zan yi haka ba. Abinda wannan yake nunawa asali, idan yanayi ne ba mugunta ba ta 'yan kasuwa ta jawo hauhawar farashi, su ma siyowa suke da tsada su siyar, ba wai san abin duniya ba ne da ƙeta su rinka ɗaga farashi yadda suka ga dama. To a irin wannan lokaci gwamnati ba ta da damar ta sa musu hannu. Wannan shine abin da Annabi ya guda a Madina. Akai akai ya sa price control, ya ce ba zai ba. Inna Allah huwal musa'ir, Allah shi yake juya farashi, ku ƙyale farashi ya gudana yadda Allah ya ga dama. To amma malaman musulunci sun tabbatar da cewa idan babu wani sababi na tattalin arziki, kawai mugunta ce da san abin duniya na 'yan kasuwa yasa yanzu nan su ta ɗaga farashi suna wasa da shi, kamar yadda wani yake faɗa a Kano lokacin da aka ɗan yi zanga-zangan nan kwana biyu 'yan watannin da suka wuce. Wani ya ce ya je siyan fulawa, yana kan layin fulawa fa za a siyar masa, ana siyar da ita a farashi, amma kawai mai kasuwar, ɗan kasuwar kawai sai ya ƙara farashi. Ya ce wallahi ina kan layi malam aka ƙara mata 20,000 abu, ina kan layi. Kaga babu magana cewa sabuwar oda yayo, babu magana cewa wata dala ce ta tashi, babu maganar kaza kaza kaza, saboda kawai an lura da mutane suna cikin tsananin buƙata, da haka za a sa musu farashi ko su siya ko su bari, kuma an san dole su siya din. To idan irin wannan ne, malaman musulunci sun yi magana akan cewa dole ne gwamnati ta shiga ciki ta yi wa kowa adalci. Ba za a danne 'yan kasuwa ba, sai a duba yanayinsu, sannan kuma ba za a bari su cuci talaka ba, shi ma kuma sai a duba yanayinsa. Zai iya yiwa gwamnati ta zo ta kama waya house ɗinka ko sito ɗinka, Wanda ka rufe kayan abinci a ciki, ta ce to mun siyar kaza kaza, ba da farashin ka ba, amma da farashin da ta san in an siyar maka kai ma baka cuta ba, za ka samu, kuma talaka zai samu sauƙi. Da haka ko zai a aje jami'an tsaro su siyar maka, ko a sa jami'an tsaro su kula da kai ka siyar a wannan farashin, babu ƙari babu ragi, ka haɗa kuɗinka, sannan kuma talaka ya samu sauƙin rayuwa.